Bismillahirrahmanirrahim. Mummunan zato. Babi na 27. Sai ta ji wani abu yana bin ƙafafuwanta. A lokacin ne ta kai hannunta sai ta ji an sa mata always. A firgice ta tashi zaune tana cewa, "Anty Nafisa, na yi ɓari ko?" Nafisa ta dafa kafaɗunta, "Kada ki damu Aisha. Allah da ya baki wannan shi ne zai baki wani." A hankali ta koma ta kwanta, sannan ta rintsa ido da ƙarfi gami da girgiza kai. A fili ta furta, "Allahumma ajirni fi masibati wa aklifni khairan minha ya Allah." Ta tausaya ma uncle. Ta lumshe idanu tana tariyo yadda aka yi cikin ya samu. Lokacin da zai fitar zuwa jikinta har tsoro ya bata. Ta zata numfashin shi ne za ya fita, ma'ana ran shi ne za ya fita. Ita kanta ta ci baƙar wahala kafin ya samu hanya ma tukunna. Hawaye ne suke sauka a kan gefen fuskarta. Sai ta ji saukar lallausar hannu a fuskarta. Ko bata buɗe idanu ba ta sani uncle ne. Ya saka 'yan yatsun shi yana share mata hawaye. Ta buɗe idanu a hankali ya yi ɗan murmushi, "Baby, kin tashi?" Wai sababbin hawayen ne suka sake zubo mata, ya ce, "Ki daina kuka baby. Insha Allah very soon za mu samu wani." A cikin zuciyarta ta ce, "Babu kamar ɗan fari." Likita ya turo ƙofa ya shigo tare da sallama. Uncle ya amsa tare da miƙa mishi hannu. Bayan sun gaisa ya isa gaban Aisha yana tambayar ko ta farka ne. Uncle ya ce ta farka yanzun nan. Bayan 'yan dube-duben da likita ya mata sannan ya ba ta magani. Ya ta yunƙura ta amsa tana sha. Bayan ya gama ya ce da Uncle yana ofis. Tare ma suka jera. Bayan sun zauna dakta ya dubi Uncle ya ce, "Yallaɓai, har yanzu ban gano cikin nan ba, zai iya kasancewa yana nan. Hakanan za a iya kasancewa babu shi. Saboda wannan ruɗanin ne ma na yanke shawarar ba zan mata wankin mara ba. Ina nufin wankin mahaifa. Za mu bar ta ta ɗan ƙara samun lafiya a gama mata ƙarin jinin. Sannan in an kwana biyu sai ta zo mu duba." Uncle cikin sadakarwa ya ce, "Babu wani abu. Allah ya shige mana gaba." Daga nan Aisha ta ci gaba da amsar magani, sannan jinin da ke zuba ya tsaya. 'Yan jaje kam ga su nan. Hajiya Jummai ta kawo wannan ƙawa, ta kawo wannan ƙawa. Ana musu jaje tana hawaye. Sai sun fita ta yi ta dariya. Satin Aisha ɗaya aka sallame ta. Likitan ya ce nan da sati 2 ta dawo. Kafin ta koma ɗakin sai da Uncle ya sa aka yi karatun ruƙiyya a jikin shi. Bayan 'yan kwanaki Aisha ta gyare tamkar ba ta yi jinya ba. Ranar da ta cika sati 2 Uncle ya ce su koma asibiti. Ta ce ba ma sai ta je ba domin yau ta tashi da al'ada. Wannan ko yana nufin ba ta tare da ciki. Cikin tausayawa kanshi ya ce, "To Allah ya ba mu mai amfani." Haka dai zaman gidan ya koma mata babu daɗi. Gurin Uncle kawai take samun sauƙi. Hatta da 'yan aikinsu ta kula da za ta saurare su, rashin mutunci za su mata. Uche ne kurum babu ruwan shi, sai ko sauran direbobin gidan. Don haka ba ta saka kowa aiki, ita take kayanta. Duk ranar girkinta za ta zage ta yi wa uncle ɗinta duk kalar girkin da ranshi za ya kwanta, ga kalolin abin sha. In ko suka zo kwanciya sai ya kusance ta sau biyu. Wani sa'in har da safe yana mai fatan Allah ya sa ya samu rabo. Cikin haka kwatsam aka wayi gari Hadiza ta kwanta riris, wai tana da ciki. Shi kanshi uncle ba ya ce ga dalilinsa da ya sa bai yi murna ba, waton bai ji abin a ranshi ba. Sai dai duk da haka ya nuna kulawa a gare ta. Sam ba ta yarda ya kai ta asibiti ba, sai dai su je da Hajiya Lanti. Kuma wai likitan ta daban, ba ta son asibitin da suke zuwa. Bai yi mamakin yadda suke amsar kuɗi daga hannun shi ba. Domin Hadiza in yana ɗakin ta kafin ya kwanta da ita sai ta sara mishi kuɗi ya biya. To ballantana tana da ciki. Jin wannan labarin ya saka Hajiya Jummai cikin ruɗu, inda ta kuma bazama don zubar da cikin Hadiza, kamar yadda take zaton ta fitar da na Aisha. Ita ko Aisha ta yi wa Uncle murna har ranta, sannan ta samu damar zana JAMB ɗinta. Fatanta bai wuce ta haye ba. Aisha tana mamakin yadda har yanzu take jin wasu abubuwa irin na da, watan kamar tana son kaza ba ta son kaza, sai kuma tashin zuciya wani lokacin. Wannan lamarin kan ɗan ɗaure mata kai. Amma ta danganta hakan da cewa mai yiwuwa saboda can da ta ji haka ɗin ne shi ya sa ya zamar mata jiki. Don haka sai kurum ta share. Hadiza dai ana nan ana ta langaɓe-langaɓe shin cikin ne? Ranar Litinin da safe Aisha ta gama shiri kenan saboda tana so Uncle ya sauke ta gidan su Nafisa. Har sun fito sai ta ga sabuwar mai aikin da Hajiya Lanti ta kawo. Ta shiga ɗakin Hadiza da gudu, tana zuwa ta ce wa Hadiza, "Ga mai gidanku nan za su fita da 'yar gwal." Sunan da suke kiran Aisha da shi kenan. Nan ko ta ce Tabawa, ba ni wayar can in kira shi. Dama tun da Aisha ta ga matar ta kalle su ta juya ta san cewa wani abu zai biyo baya. Har ya taka mota zai shiga sai wayar shi ta soma ruri.
Ya koma da baya ya ɗaga wayar tare da cewa, "Yaya dai Hadiza?" Cikin kuka ta ce, "Cikina na ciwo." Da sauri ya nufi cikin gidan, tana jin takun shi sai ta soma birgima. Nan duk ya ruɗe ya ce, "Ko mu je asibiti ne?" Ta ce, "A'a, Hajiya ta ta mance, ta wuce da magunguna na gida, ka amso min." Ya fita da sauri, a hannun Jabir ya amshi makullin ya ce yana zuwa. Aisha tana cikin mota ya ce ta koma gida ya je ya dawo. Ya je ne ya amso ma Hadiza magani a gidansu. Ranta ya ɗan sosu, ta sani Hadiza ta yi haka ne don kada su fita da mai gidan. Ta daure ta ce, "To ko Jabiru ya kai ni da wata motar." Ga mamakinta sai ya ɗaura fuska, "Na ce ki koma ki jira ni ko?" Bata kuma cewa komai ba, ta fito da ƙudurin cewa ta fasa fitar, in dai ta koma ciki to ba za ta fita ba. Tabawa na tsaye tana gadi ta koma ciki tana dariya tana cewa, "Wallahi ga ta nan ta dawo." Dariya Hadiza ta shiga yi sannan ta ɗauki wayarta da sauri ta kira Hajiya Lanti, ta zayyane mata komai. Hajiya Lanti ta ce, "Haba, yanzu kika soma taɓa kuwa. Dama gurin mutumin nan da na je ya bani wani abu wai in ba shi ya sha. To Allah ya sa ya sha ɗin, yanzu da ya zo zan ba shi." Hadiza ta ce, "To kawai sai dai in za ki sa a zoɓo." Ta ce, "To bari a nemo kafin ya zo. Sannan ba na son ki yi saken da za a gane ba cikin nan ba ne. Kin ga ta haka ne za mu samu mu gama da shi." Hadiza ta ce, "Ki yi sauri ki nemo zoɓon kafin ya iso. Sannan ki nemi maganin da za ki ba shi." Hajiya Lanti ta ce, "Kada ki manta fa mijinki wayayyen ɗan boko ne. Za ya iya gane mu ga gurin magani, amma ki bar ni da shi." Ta kashe wayar ta shiga kiran ɗan autanta Baba Sule, wai ya zo ya siyo mata zoɓo a maƙota. Bayan sun gaisa sai ya shaida mata saƙon Hadiza. Sai ta ce, "Kai, wannan yarinya da shiririta take. Maganin fa yana nan cikin durowarta ta gefen gado. Na kuma gaya mata shi ne za ta taso kadan iya shege." Ya ce, "Cikin ne ya matsa mata, shi ne ma ya sa na zo da kaina." Hajiya Lanti ta soma latsa waya, bari in kira ta. Mashiririciya. Ta kira ta ce, "Hadiza, kin manta na ce miki yana cikin durowa?" Ta ɗan yi shiru sannan ta ce, "A'a to, ni dai na san na faɗa miki." Ta dube shi tana kashe wayar. Ka ji wai sai bayan da ka taho ne sannan ta tuna, kuma ta sha ya faɗa ciwon cikin. Ya ce, "Ai shi kenan." Ta buɗe firij ta ciro zoɓo ta tsiyaya cikin kofi, ga shi ni muna ta magana ko ruwa ban baka ba. Tamkar kada ya sha amma sai ya ji ranshi na so. Ya amshi na kofin ya ɗan sha, sam bai kai na bebi daɗi ba. Ya dai daure ya sha kusan rabin kofin. Ta yi murnar shan da ya yi don an ce ko yaya ya sha matsalar ta ɗaya ya yi bismillah. Aisha tana shiga gida falonsu ta samu Hadiza da Tabawa suna tsaye. Hadiza da waya a hannu. Ganin Aisha ta shigo sai ta hau yin wayar ƙarya ta ce, "Hello, ka wuce darling? Yauwa, amma don Allah kada ka je da wannan sarkin nacin. Ok, ka ma wuce kai kaɗai? To sai ka dawo mijina." Aisha duk tana jin ta kuma ta yarda wayar suke yi. Tana ta kici-kicin buɗe ƙofar ta. Hadiza suka kalle ta suka sheƙe da dariya. Ita dai ta shiga ɗakinta ta faɗa kan gado. Uncle bai taɓa mata haka ba kuma bata taɓa zaton wata rana za ta zo da Uncle za ya yi mata haka ba. Ta jawo jakarta ta ciro wayarta. Nafisa ta kira tana ɗagawa ta ce, "Aisha, kun iso ne?" Aisha ta cije leɓenta ta gefe, "Nafisa, sai dai wani lokacin, yau ba zan samu damar zuwa ba." Nafisa ta ce, "Saboda me Aisha? Har kin sa ni jin haushi, da ina ta murna zan samu abokiyar hira. Wai ma me ya hana ki zuwa?" Aisha ta ce, "Ba komai, da har mun fito da Uncle ya ce bari ya amso ma Hadiza magani." Nafisa ta ce, "Wai da gaske ne Hadiza tana da ciki?" Aisha ta ce, "Gaske ne mana, ana ƙaryar ciki ne?" Nafisa ta ce, "Aisha kenan, baki san waye Hajiya Lanti da ‘yarta Hadiza ba ne. Shi ya sa ke ko Hajiyarmu bata amince cewa Hadiza ciki gare ta ba. Amma ciki ɗan duma ne. Yaɗo yake in ya fito ma gan shi." Aisha ta ce, "Haka ne. Yanzu dai ki min haƙuri sai wani jiƙon." Nafisa ta ce, "Allah ya kai mu." Suna yin sallama Uncle yana turo ƙofa. Ƙin kallon shi ta ya iso gaban gadonta. "Baby, tashi mu je." Yana magana yana kallon agogon hannun shi. Ji ta yi tamkar ta juyo ta ce ba za ni ba. Amma tana kallon shi sai kwarjinin shi ya hana. Kimar shi gare ta ta wuce nan. Cikin sanyin murya ta ce, "Ka tafi ofis ɗinka kawai Uncle. Ka yi latti, wata rana na je." Ya ce, "Amma ni ne na ce ki tashi mu je." Ta ce, "Ka bar shi, mun riga mun yi waya da ita." Ya zuba mata idanu sai ya ji ran shi yana zafi. Wato ita wannan haushi ta ji kenan. Ya daure ya ce, "Kina nufin cewa haushi kika ji?" Ta girgiza kai. Ya ce, "To in ba kin ji haushi ba menene na cewa kin fasa? Kina nufin kada in amso mata magani ko don ba ke ba ce?" Mamaki ya cika Aisha ta shiga kallon shi a tsorace. Muryarta tana rawa ta ce, "Ba fa nufi na kenan ba."
Ya katse ta, ke da Allah yi min shiru. Ke in kina naki ciwon menene ba na miki? Dan kawai na amso mata magani za ki yi fushi, to ki fashe. Duk wadda na aje son ta nake yi, don ki ji ki sani. Ya juya ya fita. Kanta ya ɗaure matuƙa. Lafiyar uncle kuwa? Ita ma ta miƙe ta shiga zirga-zirga a tsakar ɗakinta. Ba ta taɓa shiga cikin irin wannan halin ba. Ba ta taɓa ganin uncle ya faɗa irin haka ba. Ko da ga wani bare ga ita. A ƙarshe ta ba wa kanta laifin cewa ƙila ya ji haushi ne ba ta bi umarnin shi ba. In ya dawo za ta ba shi haƙuri. Ranar dai yini tai tana zubar da hawaye. Shi ko yana fita ya shiga mota. Har za ya tada Jabir ya rugo da gudu ya ce ga ni mai gida. Ya ba shi makullin ya matsa gefen direba. Maimakon baya da ya saba zama. Ya kwantar da kanshi a kujera ya yi ajiyar zuciya. Ya lumshe idanu. Yana son tuno me ke damun shi ne. Jabiru ma ya lura yau kan mai gidan nashi ran shi a ɓace yake. Ko ofis bai ba wa sakatariyarsa damar ta shigo masa da kowa ba, duk da jiran da mutane suke yi mishi. Ya lumshe idanuwan shi yana karanta sunayen Allah. Kusan minti 30 sannan ya soma ganawa da mutane. Kaɗan-kaɗan. Zuciyar shi ta soma sanyi. Ƙarfe 2 yana zaune a ƙayataccen gidan cin abincin nan da yakan ci abincin rana. Yana so ƙwarai ya sha zoɓon Aisha, ya ɗauki waya ya kira ta lokacin tana zaune kan sallaya. Har lokacin tana zubar da hawaye. Gaya ma Allah take yi, da sauri ta miƙe ta ɗauki wayar. Muryarta a dusashe ta ce, "Salamu alaikum." Ya amsa, sai lokacin yake tunawa sun fa ɗan samu matsala da safe. Take kuma ya ji a ranshi tamkar bai mata adalci ba. Ya amsa da wa alaikumussalam, baby zan samu zoɓon kuwa? Ta ce sai dai a dafa. Ya ce to Uche za ya kawo min ko? Ta ce i. Ta miƙe ranta ya yi ɗan sanyi ta shiga kujiba-kujibar dafa zoɓo. Cikin mintuna ƙalilan ta gama, musamman da yake tana da ƙanƙara, ta kira Uche da wayarta. Ta ba wa 'yan rahoto tana kallon lokacin da Uche ya amshi kwando ya fita. Ta shiga gurin Hadiza. Antina, wai menene ake fita da shi cikin kwando kullum? Hadiza ta taɓa baki, zoɓo ne wahalalliya, kullum sai ta dafa shi an kai ma mai gidanmu. Tabawa ta ce, amma ya kamata a ɗauki mataki kan wannan zoɓon. Hadiza ta ce ƙyale ta ta yi, ni dai ba zan iya wahala ba. Tabawa ta gyara zama ta riƙe ƙugunta tare da miƙe kai ta ƙanƙance idanu. Antina, an ce miki haka kawai Hajiya Lanti ta kawo ni aiki nan gidan? Ta ci gaba, to in baki sani ba bari na sanar da ke. Sai da na ɗauki alƙawarin tarwatsa gidan nan tare da karɓar miki 'yanci gurin mijinki. Ko kin san ni ce na kawo shawarar a ce kina da ciki? Shin haka bai miki daɗi ba yanzu? Cikin mamaki Hadiza ta matso dab da Tabawa ta ce da gaske kike yi? Tabawa ta ja tsaki. An ce miki a banza maza suke shakkar aurena? Inda za ki ji tarihi na tun ina 'yar ƙanƙanuwata sai kin sha mamaki. Domin tun ina 'yar shekara 3 na kashe auren wata da ubana kan daddawa. Sannan na hana duk matar da ya auro zama. To ki gaya min auren wa zan bari? Hadiza cikin jin daɗi take jinjina kai. Sannan ta ce Tabawa na yi farin cikin samun ki. To yanzu me za ki ce a kan batun zoɓo? Tabawa ta ce yauwa kin san ta kan zoɓon nan sai ta fi ku kwarjini? Don haka ki bar batun zoɓon a hannuna, kina nan za a zabga rigima ta kan tsinanne kuma a daina yin shege. In kun bar ni da yarinyar nan ba sai an kai ta gaban malami ba. Tsabar kissa ma ta ishe ta. Ita kuwa waccan tsohuwar guzumar biyu za mu haɗa mata. Hadiza cikin murna ta kai hannu suka tafa da Tabawa, tare da cewa haka nake son ki 'yar gari. Misalin ƙarfe 6 saura ya shigo. Tabawa ce kurum zaune a falo tana kallon TV. Da sauri ta miƙe tana mishi sannu Alhaji, sannu da zuwa. Ya ce yauwa, ya nufi ɗakin Jummai. Ta yi karaf ta ce ta fita Alhaji, ba ta nan. Ya dubi Tabawa, a ranshi ba ya son irin waɗannan mutanen. Ya nufi ɗakin Aisha, tana zaune kan kujera fuskar tana kallon TV. Amma zahiri bata san me ake yi a cikin akwatin ba. Har yanzu in ta tuna kalaman Uncle suna soya zuciyarta. Sam bata ji murɗa ƙofar shi ba kuma bata ji sallamar shi ba. Ya tsira mata idanu ya ce baby. Bata ji ba ya sake cewa baby. Da ɗan ƙarfi ta yi maganar, firgigit ta ce na'am. Ta dube shi ta zamo ƙasa tana mishi sannu da zuwa. A sanyaye ya amsa ta miƙe kamar yadda ta saba. Ta ɗauko mishi ruwa ta cika kofi ta miƙa mishi cike da girmamawa. Ya amsa yana kallon ta. Ya zauna yana sha, ya sha kusan rabi kafin ya dube ta. Baby ba ki da lafiya ne? Ta dube shi. Hawayen da take ɓoyewa suka silalo. Cikin rawar murya irin ta masu kuka ta ce, Uncle don Allah ka yi haƙuri. Ya matso ya ɗaga ta ya rungume yana shafa kanta.
Ina tsokanar ki ne fa baby, ba wai faɗan gaske nake miki ba. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba.